شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kakka bar shi ya ƙaran nan. Ya yi yawa, rage, rage shi.
Farko dai mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan wuri mai albarka, kuma domin sauraron abin da yake mai muhimmanci gare mu, shine muhadara wadda yake da unwani akan cewa ni wato ladubba na neman ilimi da kuma ladubba yadda ake yaɗa ilimi din.
Ya yi yawa, rage shi.
Kuma kamar yadda kowannen mu ya sani, a wanda zai gabatar da wannan shine malaminmu, dan uwanmu, Malam Muhammad Awwal Adam Albani daga Zaria.
Cire wannan.
To abin da muke so mu daɗa jaddadawa a nan wurin kullum shine, idan an yi magana Albani, waɗansu mutane sukan yi amfani da wannan dama din, kamar da aka samu wasu kwanakin baya an je za a yi wa'azi wani masallaci, sai suka make suka ce a'a, Albanin da ake nufi Albanin ɗan gungu. To wannan kuskure ne. Waɗannan mutane da ba su yarda da hadisi ba, yaya za a haɗa su da Albani? Wadda ga kowa ya san cewa suna Albani yana haɗe ne da hadisi. Duk wanda ya san wani wai Albani ya san shi ne a bisa ƙarƙashin wato hadisin manzon Allah da sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. Don hakan nan wannan mutane sai su gane shi yasa duk inda muka rubuta mukan yi ƙoƙari mu haɗa da Zaria domin mutane su gane wanda ake nufi. Allah ka shirya da mu. To da farko dai muna so ƴan uwa don Allah a samu natsuwa, a samu natsuwa saboda Allah. Wanda duk ya san cewa ya zo nan wurin saboda Allah ne, to ya samu wuri ya zauna don albarkacin abin da za a karanta na Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam, na windo ɗin nan da na ƙofa duk su zauna, ya kamata kowa ya samu wuri ya zauna.
Sannan kuma waɗanda suke tsatsaye a ƙofa da waɗanda suke tsaye a taga, muna roƙonsu saboda Allah su samu wurin da za su zauna.
Eh? Eh? Ina?
Abin da yake da muhimmanci sauraron karatun ne, ba kallon mai karatun.
A'a, nashi ne na ce je ya yo da mutane. Wannan taka ya bata yi?
Idan baka samu daman shiga cikin masallaci ba, to ka yi haƙuri don Allah ka samu wuri ka zauna.
To rabu da ita. To ai ta ƙi kawai, to rabu da shi kawai a ɗaukan mishi.
Waɗanda suke tsaye a ƙofa da taga ɗin nan, don Allah su rage surutu kuma su samu wuri su zauna. Wannan shine wato ainihin wato gargaɗi na farko. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, waɗanda suke da ainihin wato abin ɗauka sun riga sun harhaɗa. Ba ma so bayan an fara karatu wani mutum ya zo ya ce zai ɗauki wani abu, ko kuma ya ce zai dakatar, ko ya ce da wata sanarwa, ko ya faɗi wata magana wanda zai yi da ya bace ɗin wato attention ɗin mutane, ya ɗauke hankalinsu daga abin da aka fara. Don haka wannan shi ma muna so mu jawo hankalin 'yan uwa akan haka. Sannan kuma kamar da malami mai wasu mutane nasiha nan wurin, to don Allah a yi haƙuri a lura kada mutum ya sa abin ɗaukansa ya dinga ƙara ya ɗauke hankalin sauran mutane. Sannan kuma maganan tambayoyi, ba za a hana mutane yin tambayoyi ba, amma ka sani cewa duk tambayar da mutum zai yi, ya yi tambayar da ta dace da maudu'in da ake magana a kai. Shi ne magana a kan na dubban neman ilimi. Don Allah na taga nan ku yi haƙuri. Wato na dubban neman ilimi da yadda ake yaɗa shi. Saboda haka tambayar ka ta zamanto akan haka, kuma kamar da malam ya sha na yau, sannan kuma tambayar ne ya zamanto a rubuce kamar da muka sani. Ba za a ce sai mutum ya ɗaga hannu ko ya taso daga inda yake don ya zo, wannan ɗin zai ainihin damula wuri, zai lalata abubuwa. Da haka ake son cewa duk mutumin da zai yi tambaya ya yi tambaya ne wanda yake a rubuce, ya aiko da shi. Idan tambayar ka aka riga aka ansa ta a cikin darasi, to babu bukatan a tambaya abin a karanta tambaya din. Sannan kuma ya zamto tambayar ya dace da darasin da ake. Idan mutum ya tambayar da ta fita a wannan, to gaskiya ba za a ainihin ansa ba, saboda me? Ba an zo ne ka ɗauko maganganun da ba sa kan layi ba. Dan yanzu nan ba abun mamaki ba ne ka ji wani na tambayan jalsatul istiraha, wani na tambayan ainihin wato ajinu, ko yana tambayan cin naman doki, ko wasu abubuwa irin wannan. Abin da aka zo karantarwa shine za a yi magana a kai insha Allah. Mu dinga ƙoƙari. Sannan kuma kar ka ɗauko maganan wani ka zo da shi nan. Ba an zo ne don tattauna maganan wani ba. Kar ka cewa ai wani malami a wani masallaci malam ya ce kaza.
Na rage in ka ji.
To mu me za mu ce?
Ba mu so mu ji wannan abin da ka zo yi, kawai ka saurara ka ji wannan din abin da aka faɗa shi kenan, sai ka yi aiki.
Malam, da Allah ka rage muryan nan duka. Shine.
Saboda haka wannan kenan. To bayan wannan, kamar yadda aka tsara, kafin malam ya gabatar da darasi, akwai wanda muke fata zai zo ya karanta mana Alkur'ani yan ayoyi kaɗan, yan mintoci kamar 2, saboda ainihin samun tubarraki da Alkur'ani da kuma mutane su san cewa abin da ake yi fa musulunci. Allah ka shirya da mu. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gayyaci ɗan uwa Usman Adam ya zo ya karanta mana wasu ayoyi na Alkur'ani. Don Allah masu magana nan su yi haƙuri.
Waɗannan da haƙura suka yi suka zauna.
Waɗanda suke kan taga, don Allah mun gaya muku, da waɗanda suke ƙofa, ku yi haƙuri ku samu wurin zama.
Da su haƙura su zauna ne.
Waɗanda suke tsaye su samu wuri su zauna, akwai fili a waje. Don Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين، أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله، وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم، والله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
To Allah ya saka da alheri Malam Usman Adam. Yanzu dai ba tare da wani ɓata lokaci ba, insha Allah malam zai ci gaba da abin da ya tara mu, shine darasi ko kuma magana akan wato neman ilimi na dubban shi da kuma na dubban yaɗa ilimi din.
Ma Abdullahi, Ma Abdullahi, da Allah ya musu magana sun ƙi bari mu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu. Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, kuma lallai Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya aiko shi da gaskiya domin tabbatar da addinin gaskiya a bisa addinan ƙarya ko da kafirai sun ƙi. Wani lokaci ne a yanzu da nake magana kusan ƙarfe 9 saura 'yan mintuna kaɗan, daidai da daren Litinin, daren 19 ga watan Shawwal, hijira na da 1422, wanda daidai da 31 ga watan Disamba shekarar Bature tana 2001, 30 ga watan ainihin Disamba. A inda muke wannan magana shine ainihin masallacin Juma'a na Badiko, ko masallacin santa na Badiko. Wannan maudu'i da aka ɗauka za a yi wa 'yan uwa nasiha a kai yana da matuƙar muhimmanci, musamman a irin wannan lokacin da mutane suke ta magana dangane da a nemi ilimi. Kowa yana so ya nemi ilimi. To amma abin da yake ba mu mamaki shine ya fi shekara 20 aka fara tayar da irin wannan tunanin akan a matsawa jama'a game da a nemi ilimi. Sai dai kuma abin da ke ba mu mamaki shine matsala game da ladubban ilimi ba a bata muhimmanci ba, shi yasa sai aka yi ta neman ilimin, ilimin ba albarka. Duk abin da kake in babu ladabi a cikin shi ba zai yi haske ba. Da wannan ne zan fara jan hankalinmu don Allah, wanda duk ya san ya zo wa'azin nan in yana tsaye ya samu guri ya zauna. Saboda ina ganin tun da ake gayyata ta wa'azi a Kaduna ba a taɓa gayyata ta wa'azin da ya kai wannan muhimmanci ba. Ina gaya muku tsakani da Allah. Domin ilimi shine kaɗai hanyar da za ka bi ka san Allah, ka bauta mishi, ka je ga aljanna. To matuƙar ka neme shi babu ladabi, babu shakka hasken da ake so a samu wanda zai kai ka ga bauta Allah ba za ka same shi ba. Don haka nake fatar waɗanda ke tsaitsaye a wurin windo da waɗanda ke tsaitsaye a wurin ƙofa su samu wuri su zauna. A ganina ba shine jin wa'azi ba, hatta jin wa'azin ba shine makasudi ba, sauraren wa'azin kaɗai shine makasudi. To sauraren shi ma ba shine makasudi al'a'ala mafi ɗaukaka ba, makasudi mafi girma shine abin da ka saurara kai aiki da shi. Don haka muna fatar don Allah kowa ya samu wuri ya zauna. Babu wata buƙata akan in dai mun ɗauki wannan nasiha sai an tara ƙofa, dan ba gate ɗin ƙwallo ba ne, ba stadium bace. Abin da kawai muka ce wa mutane, don Allah kowa ya samu guri ya zauna. Wannan mai Vespa malam da kenan, Vespa ce ko generator ne? Ba wuta ne? Ok. To, wannan shine abin da muke gaya wa jama'a. Don haka waɗanda ke windo da waɗanda ke ƙofa kowa ya samu guri ya zauna. Kuma a inda kake ɗin ko a ina ne ka zauna ka yi shiru ka saurara. Wannan wa'azi ba wai wa'azi ne na a zo a jawo ayoyi, a jawo hadisai, a kabbara a tashi ba. Rayuwa ake so a koya mana yadda za mu girmama ilimi. Ilimin nan na boko ne ko na Muhammadiyya ne, ilimin sana'a za a koya maka, kafintanci, aikin walda, ɗinkin keke, budurwa ce ke za a koya miki saƙa. Malam, don Allah ku yi haƙuri, don Allah na kan wundon nan, don Allah malam, don Allah ku yi haƙuri ku sauka, don Allah. Malam, ka yi haƙuri ka sauka don Allah.
A'a, ka sauka ne aka ce a
Ka yi haƙuri ka sauka don Allah. Ka yi haƙuri ka sauka.
Shi ne matsalar da muka zo gyara a kai yanzu. Shi bai san ladabin ilimin ba ne. Da babu buƙatar sai an ce dan Allah. Allah ya kiyaye. To wannan bala'in da muka samu kanmu a rashin ladabi, to sai zan ba a fannin ilimi ba kawai, a kowane fanni rashin ladabi ya shiga ya lalata mu. Sakamakon rashin ladabi sai ya zama Hausawa, ku gafarce ni akan maganan nan da zan faɗi, sai da Bahaushe ya samu ɗaukaka mafi girma ta addini a Najeriya. Amma saboda rashin ladabin Bahaushe sai da yau Bahaushe ya zama alade ya fi Bahaushe daraja a yau a idan duk sauran ƙabilu a ƙasar nan. Domin yau za ka kama aladen wani ka kashe, ka shiga uku. Amma yau in kana so ka tashi ka kashe Hausawa yadda kake so, ba abin da zai faru. An yi wannan mun gani, an jaraba mana a nan arewa, an jaraba a Najeriya ta kudu, an jaraba a ko'ina, kuma shi kenan matsalar ta wuce. Menene ya kai mu ga haka? Shine wannan rashin ladabi din. Koyar da ladabi ya kai matuƙa, hatta cin abinci sai da Annabi ya koya wa sahabbai yadda ake yi. A yayin da ainihin Imamu Muslim ya ruwaito hadisi daga Umar ɗan gidan Abu Salama, wato wani yaro ne agolan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Uban shi Abu Salama ya rasu, Annabi ya je ya auri uwar shi. Da ya auri uwar shi Ummu Salama, dama ta yi kukan cewa tana da agololi guda biyu, akwai Umar akwai Zainab. Annabi za ka iya riƙe su? Annabi ya ce ai Allah zai riƙe su. Annabi ya ga wannan yaro ya zauna zai ci abinci, sai ya ce mishi, kai in za ka ci abinci ka yi bismillah, ka ci gabanka, sannan kuma ka ainihin wato lura da ladabi, wato haƙƙin waɗanda kake cin abinci tare da su. Kar ka ci ainihin fiye da yadda wani yake ci. Misali, ɗan wake ne aka sa, ana tsikarin ɗaiɗai, kai ma ka tsikari ɗaya. In ɗayan nan kana ga maka kaɗan, to ka nemi izinin abokan ciyayyarka. Jama'a, ni ɗaya min kaɗan, zan rinka tsikarin biyu. In sun ce sun yadda to, in sun ce a'a, sai ka tsikari ɗaya ɗin nan. Dan a koya maka adalci tun daga nan, dan in ka iya zalunci tun daga wajen loma, to babu shakka za ka iya zalunci a ko'ina. Jabiru ya shigo ɗaki ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai yi sallama ba, bai nemi izini ba, wadda ƙa'ida a musulunci kafin ka shiga gidan da ba naka ba ko ɗakin da ba naka ba sai ka yi abu biyu, sai ka yi sallama, assalamu alaikum. In aka amsa ba za ka shiga ba sai ka ce in shigo. In ka ce in shigo, in aka ce eh sai ka shigo, in aka ce koma ka koma, in aka ce saurara ka saurara. Amma a yau kana zaune a ɗaki sai ga mutum ya faɗo, wai ai yayi sallama. Sallama sanar da cewa ka zo ne, neman izini kuma neman a baka ainihin wato yardar ka shigo ne. To daga kawai ka sanar da ka zo baya baka dalili akan kawai sai a ganka a cikin ɗaki. Kun ga duk wannan rashin ladabi ne muka samu kanmu. Akan wannan matsalar ta neman ilimi, zan buga mana misalin da sahabi Abdullahi ɗan Abbas ya ce. Ya ce duk ilimin nan da kuka ga ina da shi, ga ni ɗan yaro ɗan ƙarami, ya ce kar ku yi mamaki. Ya ce babu wani malami cikin sahabbai, cikin muhajirai yake ko ansar, sai da na je na koyi karatu a wurin shi. Ya ce amma duk wanda na je gidan shi aka ce yana cikin gida, ya ce sai in zama na a ƙofar gida, ko sallama ba zan yi ba. Ya ce darajata da martabata a gurinsu kuwa ta kai in ne sallama su fito, saboda kusanci na da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma sai in zauna a ƙofar gidan malami in ta bacci sai sanda ya fito sannan ya biya min karatu. Amma a yanzu in ka je kai sallama malam wane ya fito, in ya ce aje a ce ba za ka samu ba zai samu dama fitowa ba, sai ka je duniya kana yaɗawa ai ka je ya wulaƙanta ka. Duk wannan rashin ladabi ne. Ladabi in ya shiga cikin harkar mai kuɗi, za ku ga kuɗin shi sun fi albarka. Ladabi in ya shiga cikin harkar mai mulki, za ku ga mulkin shi ya fi albarka. To balle ladabi ya shiga cikin harkar ilimin mai ilimi. Mai kuɗi in yana da ladabi, za ka gan shi da tawali'u, zai ɗauka ya baka.
Amma ba shi da tunanin cewa shi wata tsiya ne a kanka. Na sha buga mana misalai a wurare da dama in ina wa'azi cewa za ka ga a ƙasashen Makka ko Madina, a inda bawan Allah zai ɗibi kuɗin shi ya je ya siyo buhun sukari, ya siyo buhun shinkafa, ya dubi maƙudan kuɗi ya zuba a leda, sai ya je ya samu wata mata da mijinta ya rasu tana fama da 'ya'ya marayu, kamar 11 dare ko 12 na dare, sai ya ƙwanƙwasa ƙofa. Sai ya ji tafiya ta gadan-gadan ta kusa dab da ƙofar, dama ya riga ya sauke buhun sukarin nan da shinkafa da kuɗin nan, yana jin ta taho sai ya ja mota shi sai ya gaba. Da zarar ta buɗe sai ta ga buhun sukari, buhun suga, ga kuɗi, sai ta ja, ba ta san waye kawo mata ba. Shi yayi ne saboda Allah kawai. Inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Saboda Allah ya kawai, bai neman a gode mai, bai neman sakamako, Allah kawai yake so ya biya shi. Mai kuɗi zai ɗibo kuɗi, kaga ya zo ya samu ɗalibi a Makka ko a Madina, sai ya ce kaga waɗannan kuɗi wani mai kuɗi ne ya ce in baka, in kaga wanda ya dace to don Allah ka bashi a matsayin sadaka ko zakka. A halin kai yake nufi ya kyautatawa, kuma shi ne mai kuɗin, amma ba zai bayyana kanshi ba. Amma a yanzu mu nan saboda rashin ladabi a ƙasashe irin namu, mutum zai ɗau abu ya ba ɗan shi ya ce gashi ya kai wa malamin shi na islamiyya, wanda wannan ya zama wulaƙanci da tozarci ga malamin. In riga ce malamin nan ya sawo, abin da yaron nan zai rinka nuna wa yara, dan shi yaro bai san mutunci ba galibi, nuna musu zai ce ran nan babana ya bani na kawo malam. Dan Allah malam yana da yadda zai saba riga a cikin jama'a yana alfahari cikin ɗalibai? Babu. In abu ne aka ɗauka aka bayar aka kai wa wannan, a ka sa ido ka ga da ka kai mishi ya yaba, me ya ce? Kaga duk babu Allah a cikin wannan saboda babu ladabi. Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya fito shi da tawagar aljanu da mutane da tsuntsaye, sai ya ji wata tururuwa tana tafe tare da jama'a tana cewa udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ta ce wa sauran danginta, kai ku shiga cikin ainihin wato gidajenku, saboda Sulaiman da tawagar shi kar su taka ku a halin ba su sani ba. Aka ce ka duba tururuwa da hazaƙa, wato ta tabbatar da in Sulaiman ya taka ta ba da gangan ba ne, cikin rashin sani ne. Don haka to mu kauce mu ba su guri. Annabi Sulaiman ya tuntsire da dariya, ya ce kun ga wannan saurare da har Allah ya sa nake iya fahimtar maganar dabbobi, to wallahi baiwa ce Allah ya mini ya gwada ni, zan gode mishi ko zan kafirce mishi. Wanda duk ya kafirce wa Allah ya shiga uku, wanda kuma ya gode wa Allah lallai Ubangiji ya cancanta da a gode mishi. Kaga yanzu ladabi ne ya shigo wannan. Inda da rashin ladabi fa, abin da zai ce mu dama na wasa ne, ai mu ba na wasa ba ne, ai mun gaya muku gashi nan karama ta fara bayyana ko mu'jiza. Amma kaga saboda ladabi sai ya ƙara komawa ga Allah. To balle ɓangaren ilimi. To wannan matsalar ya wajaba a kanmu mu tsaya mu natsu da kyau, mu fahimci waɗannan abubuwan da zan ɗan gutsura mana kaɗan daga abubuwan da malaman musulunci suka yi mana ainihin wato rubutu a kai, mu isar da waɗannan saƙonnin zuwa ga ɗalibanmu da muke karantarwa a masallatai tsakanin magariba da isha, da ɗalibai da ake karatuttuka da su a makarantun islamiyya, matan aure da samari da 'yan mata da ƙananan yara, hatta matarka da kake karantarwa. Wallahi azim, ko karatun boko kake yi, ana koya maka psychology ko ana koya maka law ko ana koya maka engineering ko menene, sai ka tabbaka ladabin nan zaka ga ilimin yayi haske. Kowa ya san ko ilimin bokon ka ɗauka da na da da na yanzu, na daɗin ya fi albarkashi ta fi bayyana. Da za ka ga malaminka kana girmama shi, me yasa? Shi malamin ne ya fara kiyaye mutuncin kanshi, don haka sai ka ɗauke shi a matsayin uba ko fiye da uba, kana girmama shi, shi kuma yana kiyaye mutuncin shi. Amma yanzu fa ka je ka ga yadda makarantun bokon suka zama zubar gado. Malami ne zai ga yaro da taba a hannu sai daka mai tsawa sai ya ƙwace, shi kuma sai ya ƙara sata, ya ce shege, an ce maka yara na shan taba ne, kaji su ne manya suke sha, su ne ba shegu ba. Ko kuma malami ne zai kada yaro jarabawa, amma da zaran yaron nan ya je ya ɗan kawo mishi wani abu sai ya fasin ɗin shi. Ko malami ne ɗalibar shi ce amma yana neman ta, me yake so da ita? Zina kawai yake so ya yi da ita.
Irin waɗannan abubuwan duk sai suka watsar da darajar ilimi. To abin takaicin wannan rashin ladabin sai ya shigo cikin karatuttukan addinin Musulunci. Sai ya zan ba a ganin malamai da daraja. Ko malaman ne suka watsar da darajar su? Eh, amma ba duka ba. A'a, ɗaliban ne ba su san tsari da mutuncin ilimi ba? Eh, su ma ba duka ba. To shine nake so zan jawo hankalinmu a nan. Amma da farko ina cewa malamai suka ce saboda bayyanar ilimi, ilimi ba shi daga cikin abubuwan da in har za a yi wa'azi a kan shi ko za a faɗakar sai an kawo ta'arifin shi. Ba sai an ce maka me ilimi ba, domin ilimi fitowar shi sarari ta kai har wanda bai da shi ya san shi. Jahili, baƙin jahili ya san ilimi, ya san malami. Domin me? Da ya auna kanshi da wanda ba irin shi ba zai iya gane bambanci. To daga nan ashe babu buƙatar sai an ce mishi ilimi shine kaza, shine kaza, shine kaza. To in ko har haka ta bayyana, to ashe falalar ilimi ma a bayyana take. Sai dai nassoshi na Alkur'ani da sunna suna nuna mana falalar ilimi tana tafe da falalar wanda yake da ainihin imani. Na daga ciki Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Daga cikin ku Allah yana ɗaga darajar muminai. Da zaran mutum ya yi imani da Allah sai Allah ya ɗaga darajar shi. Sannan kuma waɗanda Allah ya ba su ilimi su ma Allah yana ɗaga darajarsu. Darajar ilimi ta isa a inda za ka ga wanda bai da shi yana runton shi. Yanzu da za ka samu baƙin jahili wanda bai san komai ba, da za ka kira shi da sunan shi sai ku yi bala'i. Sai ka haɗa da malam wani, amma fa ba malam ɗin ba. Yana zaune yana huta, da za ka zo wuce ka ce sanni Idi, sai ya ce a'a, wani irin iskanci ne kuma Idi, ni ne Idin, kuma Idin ne, amma wai sai ka ce malam Idi sai a zauna lafiya, amma fa ba malamin ba ne, amma yana runton kalmar. Kaga wannan kadai ya bayyana maka darajar ilimi, tun daga shi wanda bai da shi yana runton shi. Ina fatan mun gane wannan. Sannan muka dawo muka dubi sahihin hadisi da al-Imamu Tirmidhi ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa darajar ilimi ta kai matuƙa yayin da mutum ya fita zai nemi ilimi, mala'iku fareti suke mishi su kwantar da fuka-fukansu gare shi. Hatta kifi da ke cikin kogi yake iyo, tasbihi yake yana roƙon Allah ya gafarta wanda ya fita neman ilimi. Sannan wanda duk ya buɗe hanyar neman ilimi sai Allah ya buɗe mishi hanyar aljanna. Makaranta ka gina, shawara ka kawo, ɗiban wasu ɗalibai kai ka tura su su nemi ilimi, ɗaukan nauyinsu kai, a'a library ne ka buɗe, zama kai ka ɗibi wasu kuɗi ka baiwa malamai su buga wasu littattafai. Hanyar ilimi dai wanda duk ya buɗe ta sai Allah Maɗaukakin sarki ya share mishi hanyar aljanna kai tsaye ya shige ta. Alan da ka haƙura in ka ɗauka sai ka ɗauka mishi, in ka ɗauka sai ka ɗauka mishi tun da yayi. Saboda haka jama'ar musulmi, falalar ilimi ba abu ne da za a tsaya ana dogon bayani ba. Amma ni yanzu zan tafi ne kai tsaye zuwa ga ladubban ilimi. Ladubban nan na ilimi zan yi magana ta waɗannan fannoni kamar guda uku zuwa huɗu. Ladabin ilimi tare da shi kanshi ɗalibi, kai kanka da kake neman ilimi, waɗanne ladubba ya kamata ka lazimta wa kanka? Sannan malamin da kake neman ilimi a wurin shi, waɗanne ladubba ya kamata ka zan kana da su tare da shi? Wace irin girmamawa da karramawa ta kamata ka rinƙa wa malaminka? Sannan abokan zamanka, coursemate ko classmate ko su wane ne waɗanda kuke karatu tare, waɗanne irin ɗabi'u da ladubba ya kamata ka ɗabbaƙa domin ku tafi tare da su? Malamai dai suka ce shi dai ilimi babu shakka ga dukkan musulmi ya san cewa ilimi da neman shi ibada ce. Ilimi da neman shi ibada ce. Me yasa? Saboda gashi a cikin nassin Alkur'ani Allah yana cewa wa qur rabbi zidni ilma, ka ce Allah ka ƙara min ilimi. Ashe Allah ne ya yi umarni da neman ilimi da addu'a a kan ka nemi Allah da ike da ilimin ya ƙara maka shi. To babu shakka akan cewa ilimi ibada ce. To daga nan ne sai malamai suka ce, to ita kuwa ibada in muka dawo muka dubi jimillarta, za mu ga tana da ainihin wato wasu sharuɗa.
Waɗanda sai sun tabbata sa'an nan za a karɓa. Sharaɗin farko, ikhlasun niyyati lillahi subhanahu wa ta'ala. Ka tsarkake niyyarka tsakaninka da Allah za ka nemi wannan ilimin. Me yasa? Allah Maɗaukakin sarki ce wa ma umiru illa liya abudullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Ba a umarci jama'a da komai ba sai su bauta ma Allah suna masu tsarkake addini gare shi, su karkace daga duk wata hanya ta ƙarya su dawo wa hanyar gaskiya. Sai Allah ya ce wa zalika dinul qayyima, wannan shine tsayayyen addini. Ashe wannan ishara ce akan duk wanda ya tayar ma neman ilimi to ya tsarkake zuciyar shi ya zama zai yi saboda Allah ne. Kar ya zanka ce zaka nemi ilimi saboda kaga wani lokaci ne wanda ake jayayya ta ilimi, a ƙurawa ne, a ƙurawa ne, a ƙurawa ne. Ko kuma a jiya ina wa'azi a can ainihin Zaria, nake yi wa wasu matasa, ba wasu ba ne su ne 'yan shi'a, nake musu nasiha da cewa wasunku ba shi'anci suke nufin yi ba, amma wasu sun shiga cikin tawagar ne saboda ɗayan dalilai guda biyu. Wani uban shi limami ne ko uban shi shehi ne na ɗariƙa, to izala ta zo ta kace-kace da uban shi, ta kwance rawanin uban shi, an dawo da shi baya. To shi kuma yana ga to wacce hanya zai bi yanzu ya saɓe abin da aka yi wa gidansu. To ga wata ƙungiya ta 'yan ta'adda bari ya shiga, don yana ganin ta wannan hanya zai iya ɓata 'yan izala rai. Kaga ashe shi an cin nan ko da addini ne, to kai ba addini ka shiga yi ba. Wani kuma ba ƙauye ne, dagacin ƙauyensu ya ƙwace mai gona, ya rasa yadda zai yi, sai ga wasu waɗanda daga ta yake tsoronsu, to bari ya shiga cikinsu. Kaga wannan ya nuna ko da addini ne shi ba addini ya je yi ba. To kar ka ga cewa wani zamani ne yanzu da ake ta muƙabala ta ilimi, wane ya ƙura wane, wane ya kada wane, sai ka ce kai ma bari ka nema. To wallahi kaga wannan ilimin ba inda zai kai ka sai wuta. Saboda nassin hadithi sahihi da ya zo cikin Sunan Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya nemi ilimi don ya jayayya da malamai, ya burge jahilai, Allah zai saka mishi takunkumin gidan wuta ranar alkiyama a ta sake shi a yi wuta da shi. To wani yanzu don haka yake neman ilimi, ya burge jahilai, a yi kabbara a ce ya iya kaza, ya ƙware kaza, ya iya kaza, ya ƙware kaza. Ko kuma malaman da aka san su malamai ne a ce ai har malam wane shi ya iya fuskanta sun yi muƙabala, ai har malam wane ya ƙure, ai ya taɓa yi wa malam wane raddi. To duk wanda ya nemi ilimi don wannan to ɗan wuta ne. Sannan kar ka nema don huzuzud duniya, abubuwan duniya. Al'imamu Hujjatul Islam Al-Ghazali ya ce a lokacin da muka taso muna samari sai muka ga malamai na damawa, malamai ne ke hawa manya-manyan dabbobi na alfahari, manyan gidaje sai malamai, tsala-tsalan amare sai malamai. Ya ce da muka ga anya ba wata hanya da mu ma za mu shiga cikin irin wannan facaka ta duniya sai mu nemi ilimi. Ya ce sai muka sa kai muka shiga makaranta muka dukufa. Ya ce da ni Muhammad da ƙanina Ahmad muka zage ba abin da muke sai neman ilimi, mu ma so muke kawai mu samu duniya a gabanmu. Ya ce to sai Allah ya mana gamdakatar. Sai da muka gama neman ilimin kakaf, sai Allah ya dawo da zukatanmu, sai muka dawo kuma Allah kawai muke nufi. Shine ya ce talabna al-ilma la liwajhillah fa aballahu illa an yakuna liwajhi. Mun nemi ilimi ba dan Allah ba, amma daga ƙarshe sai Allah ya ƙi wannan manufar tamu, sai ya canza mana ya dawo mana da manufar mu ta zama dan Allah ce. Duk sanda za ka shiga makaranta, ka shiga makarantar nan tsakaninka da Allah kana son ka je ka koyi ilimi, tsakaninka da Allah kana son ka je ka koyi addini. Ba ruwanka da tunanin ka zama malami ko ba ka zama malami ba, ka zama mai wa'azi ko ba ka zama mai wa'azi ba. Abin da ka zo nema hanyar aljanna ka zo nema kawai. Sahabbai da yawa ba malamai ba ne, amma sun samu rahama Allah. Abin nema kenan. Wani sahabi zuwa ya ce, ya manzon Allah, yanzu nan idan na musulunta na bika zan samu aljanna? Manzon Allah ya ce ƙwarai da gaske. Shikenan. Dama ya taho kiwon dabbobi ne na wasu iyayen gidan shi.
Sai ya kaɗa dabbobin, ya ce Allah ya mai da su zuwa ga masu su. Ko ya ɗibi dabbobin ya koma da su gidajen da ya ɗibo su bai ba. Daga nan ya ce Allah ga su nan amana ne, ka koma da su zuwa ga masu su. Sai ya tunkuɗa su. Ya bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Aka tafi yaƙin Khaibar a shekara ta 7 na musulunci. An je yaƙi, an dawo sahun farko na yaƙi, sai aka kasa ganima, aka kasafta ganima. Aka ba abokan zaman shi bayan nan aka ce su aje mishi. Yana dawowa aka ce ga saƙo Annabi ya ce a baka. Ya ce wannan na menene? Aka ce ai ganima ce. Ya ce me haɗa ni da wannan? Ya kwaso ya ce manzo Allah me kenan wannan? Ya ce ganima ce aka kasafta aka baka. Ya ce ni ban bi ka dan wannan ba. Ni na bi ka ne dan a harbe ni da kibiya a nan a makoshina in mutu in samu aljanna. Manzo Allah ya ce in gaskiya kake Allah zai gaskata ka. Aka sake yunkuri, aka sake shiga yaƙi. Ba a jima ba sai gashi an zo da Annabi shi da kibiya kafaffiya a wuyan shi. Sai Annabi ya ce kun ga yayi wa Allah gaskiya, Allah ya gaskata shi. Sai Annabi ya kau da kai. Sai sahabbai suka ce lafiya baya manzo Allah kuma ka kau da kai? Sai ya ce ai matar shi ce ta aljanna ta zo tana runguma shi tana shafe mishi kura, shine na kau da kai kan kallon mai mata. To jama'a me ya kawo wannan? Ikhlasi da gaske ike. To wajibi ne duk wanda zai nemi ilimi ya nema don Allah. Sai kaga Allah ya sa wa abin albarka. Dan yanzu dubi littafin ƙawa'idi. Karatun da ke cikin littafin ƙawa'idi ba wani mai zurfi ba ne, amma da Allah ya zuba albarka fa, da wahala kaga wanda bai koyi ibada kasancewa ya fara ta hanyar ƙawa'idi, musamman a ƙasashen nan namu ba. Menene ilimi ne mai yawa? A'a, farillan alwala ne, sunnonin alwala, mustahabbai, farillan sallah, su kenan karatuttukan na ɗan primary 1 ne. Amma da ike akwai ikhlasi, akwai tsarkin zuciya, sai Allah ya sa wa abin albarka. Ko a yanzu da za a saka karatun ƙawa'idi ana karantarwa, ana sawa a gidajen rediyo da gidajen talabijin, wallahi mutanen da za su samu rahama ta wannan hanya tana da yawa. To Imamu Malik sanda ya zo zai rubuta littafin shi na Muwatta, ya ainihin tinkaran mahadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tattara su da zantuttuka da fatoyin sahabbai da tabi'ai ya tara su. Da ya gama, shi Imamu Malik dan Allah ya abin shi, bai dan ya faɗa da wani ba, bai dan ya nuna kanshi ba. Sai aka samu wasu mahassadan malamai su ma sai suka rubuta littattafai kwatankwacin na Imamu Malik. Duk inda Maliku ya ce na'am, su kuma sai su ce la, su ma su kawo dalilai. Duk inda Imam Malik ya ce sunna, su kuma sai su ce wannan abun bid'a ne, su ma su kawo nasu dalilan. Dan dai su kawo rudani a ce ai malamai sun yi saɓani. To dama ka'ida wurin 'yan bid'a ita ce matuƙar ba a san ka ba, in ka tashi kana neman wanda aka sani da faɗa, yanzu sai a san ka. Yanzu ko a 'yan ƙwallo ne, in aka ce ƙungiyar ƙwallo kaza ta shahara, sai aka samu wasu 'yan ƙwallo kwanan nan shekarar su 15 sun taso, sai suka ce za su tinkari Super Eagles, za su tinkari, sai ka ji ana bincika wacce ƙungiya ce wannan. To yanzu yanzu sai kaga ita ma an santa. Me yasa? Dan ta tinkari wadda aka sani. Nan da nan kawai sai suka yi ta rubuta littafi Muwatta, Muwatta. Sai aka zo aka ce wa Imam Malik sun fa rubuta littafi suna faɗa da kai. Imam Malik ya ce ku rabu da su, dashen Allah shi ke tashi. Kalmar da ya faɗa kenan. A yau ina waɗannan muwattodin nasu? Babu su a duniya. Dukkanmu da ke bada labari mu ma mun karanta a tarihi ne, ba mu taɓa ganin wannan muwattar ba sai ta Imam Malik. Me yasa? Saboda ita ce yayi dan Allah. To abin da nake maka nasiha, ka natsu. Inda ka je ka shiga makaranta ne dan kaga matasa suna gasar karatun Ƙur'ani, ana samo tikitin jirgi a tafi Saudiya, a samu tikiti a tafi kaza, a samu dubu kaza, a samu Vespa, a samu kaza, to gyara niyyarka yanzu, baka makara ba. Ya koma kawai wannan karatun da ka je a koya maka, ka je neman hanya aljanna ne. In Allah ya sa ka iya, ka kai a shigar da kai cikin gasa, oho, kai dai ba manufarka kenan ba. In Allah ya tsai da kai inda ya tsai da kai, oho, dama kai dai hanya aljanna kake nema. Jama'a mun gane wannan da kyau?
Mai gadi in ya zo gadi, gadi yake, barayi sun zo a wannan wata ko ba su zo ba, ƙarshen wata dai dole a bashi albashin shi. Haka ne ko? Abin da kai aka ce kai shine ka nemi ilimin. To matuƙar ka nema, ka tsarkake zuciyarka, shikenan ka yi abin da Allah yake nema gare ka. Wannan kuma ka sami ilimin baka samu ba, wannan wani abu ne a hannun Allah. To abu na farko kenan, ikhlasi. Abu na biyu, yi da gaske. Duk abin da za ka yi to ka yi da gaske. Sayyidina Ali ya ce idza kunta fi amrin fakun fihi. Duk abin da kake yi to ka yi da gaske. Neman ilimin nan da kake yi, ka zage, ka yi da gaske. Inda duk ka ji labarin akwai wani ƙwararre gogaggen malami, ka je ka tsuguna gaban shi ya karantar da kai karatu. Malamin nan ka girme shi, ya girme ka, ka fi shi daraja, domin akwai wanda zai waye gari yana neman ilimi, amma Allah ya sa babban mutum ne shi, mai daraja, sananne ga al'umma, ko kuma yana ganin ƙabilar shi ɗaukakakkiyar ƙabila ce akan ƙabilar wannan da ainihin ya samu ilimin. To duk manta da wannan, je ka gaban shi ka durƙusa ya karantar da kai. To zagewa da gaske ɗin nan to tana faruwa ta wajen haka, ta wajen kar ka jira sai malami ya ce zo in karantar da kai. Kai ka tashi ka nemi malamin. Karka jira sai malami sai an sa karatu a anguwarku. Yanzu kun ga yana daga matsalar da muke fuskanta a nan. Kowa a Kaduna sai ya ce mu zo anguwarsu mu sa musu karatu. Ina zai yiwu? Mu muna da shiri ma gaba ɗaya ko ina ma mu daina karantarwa an ba masallaci ɗaya ba a ƙasar nan. Muna nan muna shirin mu gina Islamic Center a Zaria. In muka gina Islamic Center nan, duk wanda ke son karatu ko wa'azi ya zo nan, in ba zai zo ba kawai ba zai ji muryar mu a ko ina ba a duniya. In dai da gaske kake, kai ka biyo. A yanzu ABU zuwa ta buɗe rassa a nan, ABU nan haka take, ba ta da ko satellite campuses. Duk inda za ka yi karatu a ABU sai dai ka je ABU. In ba za ka je ba, ba ta da wani reshe a wuri kaza ko a wuri kaza. To in dai da gaske kake, nemi inda malamin yake. Amma sai ka ce a'a, sai an biyo ku anguwarku, sai an zo anguwarku, sai an saka karatu a anguwarku. In ba haka ba, kai ba za ka tashi ka tafi neman inda mai karatu yake ba. Ya nuna ba da gaske kake ba. Matukar da gaske kake kuwa, yanzu ɗin nan daga anguwar Badiko ɗin nan ba mamaki wani yana Lagos. In ka taba shi, mai je nema kuɗi? Ba a neman kuɗi a Kaduna, ana nema, amma gani Kaduna ta mai kaɗan. Da ta ishe shi da ya tsaya, amma gani yake abin da yake so ya samu gaskiya sai ya ƙetare. Don haka ya ƙetare Kaduna State, ya ƙetare Niger State, Ondo State, Osun, Oyo, duk ya ƙetare waɗannan jihohi ba don komai ba sai don ainihin ya je ya samo me? Ya samo kuɗi. Don me? Don yana yi da gaske. Jama'a mun gane wannan da kyau? To duk abin da kake yi jama'a, ka yi shi da gaske. Imam Bukhari ya ruwaito hadisi a cikin Kitabul Ilmi. Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya miƙe yana wa'azi a cikin Bani Isra'ila. Da wa'azi ya yi daɗi, sai wani ya ce, anya Musa, a duniyan nan akwai wanda ya fi ka ilimi kuwa? To shi kuma Annabi Musa da ya auna abin sai ga ai tun da Allah ke min wahayi ba wanda ya fi ni. Sai ce ina, babu. Nan da nan sai Allah ya mishi wahayi ya ce a'a, ka yi kuskure, ba kai ladabi ba, akwai. Dan a lokacin abin da Allah ya so shine Musa ya ce Allah ya fi ni. To sai Allah ya nuna mai ai kafin a zo ga Allah ma sai ya ce akwai wani bawa na sunan shi Khadiru, ya san abin da baka sani ba. To madadin Annabi Musa ya ce ya Allah, yaya kuma zaka tozarta ni ka ce akwai wanda ya fi ni karatu? Sai ya ce ya Allah, yaya zan yi in kai gare shi? Sai ya ce to samu kifi ka saka a cikin kwando, inda duk ka nemi kifi ka kama bakin teku kana tafiya, inda duk ka nemi kifin nan ka rasa, to ka dawo ka lalibi hanyar da kifin nan ya dawo ya shiga cikin kogin nan, zaka ga hanya ta ratsa ka bi, zaka je ka haɗu da shi. Annabi Musa ya soya kifi, gashi nan katon kifi ya saka a cikin kwando. Suka je suka ainihin zauna, suka tafiya ta tafiya, yake cewa yaron shi Yusha'u, laqad balagana laqad laqina min safarina hadha nasaba.
Ya ce wallahi gajiya da wahala ta riske mu a halin tafiyan nan. Kun ga nemo ilimi, annabin Allah ba fa ya je koyo huruful hija'iyya ba ne, ba ABC da ya je koyowa ba. Kamar ka ce ne mutumin da yake da masters ne ya tafi zai yi PhD, zai yi digiri na uku digirgir. Amma dubi duk da haka ya ce kai, mun haɗu da wahala a halin tafiyan nan. Da ya je, kamar yadda Allah ya gaya mai, ƙarshe ya haɗu da Khadiru. Yana zuwa sai wa Khadiru sallama, assalamu alaikum. Sai Khadiru ya juya ya ce ina nake jin sallama kuma yau a garin nan? Saboda an ce yana tsakanin mutane ne baƙaƙen arna, ba wanda yake musulmi ne, shi kaɗai ne a cikinsu. Don haka da ya ji sallama sai abin ya bashi mamaki. Sai ya ce ni ne Musa. Kawai sai Khadiru ya ce Musan bani Isra'ila? To tun daga nan sai annan Musa ya san lallai na zo katuwar university fa. Kaji daga faɗin sunana ma an gane ni ɗan kabila kaza ne. Ya ce na zo gurinka ne ka ƙare ni da ilimi. Sai ya ce a'a Musa, Allah ya sanar da kai ilimin da ban sani ba, Allah ya sanar da ni ilimin da baka sani ba, ka je ka yi aiki da iliminka, in je in aiki da nawa. Ya ce a'a, ni dai lallai ina roƙon arziki, ka bar ni in ƙaru da ilimin da Allah ya baka. Sai ya ce ko ka bi ni ba za ka iya haƙuri da ni ba. Ya ce zan iya. Suka kama hanya suna tafiya bakin ruwa. Jirgin ruwa ya zo zai wuce. Khadiru ya tsaye da su. Suka shiga, aka ga ai ma an san Khadiru, don haka ba a karɓi transport ba, ba a karɓi kuɗin jirgin ruwa ba. Suna cikin tafiya sai wani tsuntsu ya zo sai ya sauka a gefen jirgin ruwan. Sai ya sa bakin shi a cikin teku sai ya ɗan tsotsi ruwa haka. Sai annabi Khadir ya ce ka gani Musa, da ilimina da iliminka bai rage ilimin Allah da komai ba sai kamar matsayin da yadda tsuntsun nan ya rage ruwan tekun nan. Yanzu ruwan teku dan tsuntsu ya sha tekun ta san an yi wani abu? Ya ce to matsayin ilimina da naka kenan. Haka suka ci gaba da tafiya. Na kawo mana wannan kissa ne, na takaita mana ita iya nan don in nuna mana Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya tayar ma neman ilimi ko ƙarin ilimi, tsayawa ya sai ran da ilimin ya biyo shi, tashi yayi ya tafi. Hadisi ne guda ɗaya wani sahabi ya ji labari a sa'ad da annabi ya faɗa wane yana nan, sai ya ce ina wane ɗin? Sai aka ce yana can an naɗa shi gwamna a ƙasar Masar. Sai ya taso tun daga Madina, tankis tun daga Madina ya tafi ƙasar Masar. Yana zuwa ya same shi suka gaisa, ranka ya daɗe, lafiya lafiya, na ji labarin an ce, ice a daga zuwa za ka fara bayyana abin da ke tafe da kai, a ɗan jefan maka da fulo ka huta mana. Ya ce a na ji labarin an ce annabi ya faɗi wani hadisi, ba na nan kai kana nan, haka ne? Ya ce eh. To Allah mai hadisin? Ya ce kaza. Sai ya ce to alhamdulillah, zo ka raka ni. Ya ce baka zauna ka sha ruwa ba, baka ɗan jingina da filo ba? Ya ce a zo ka raka ni. Haka ya taso ya rako shi ya dawo ainihin gida Madina. Yanzu akan hadisi 10 ko 100 mutum zai ce ba zai tashi ya je birnin Kebbi ko Nijar ko Sokoto ko Kano ko Zaria a karantar da shi ba. Sai ce yana nan yana jiran sai ran da karatun ya zo mishi garinsu. To shi yasa ko ya samu sai abin ya ƙi albarka, tunda shi kanshi abin bai da muhimmanci a gurin shi. Domin da za a ce mishi ya tafi kwanan cancangi ana raba zakka, kowane mutum ɗaya 500,000 ake bashi. Kana jin ko ƙarfe 3 dare ne yaya wani nafila zai kabbarta a wurin saboda imani, ya ce ai nafila ake a wurin, nafila a wurin tana da falala, a kan layin nan zai kabbarta nafila. Haka ne? To in aka ce ana raba hadisi a wurin, zai dage ya tafi haka ya zauna ya kwana akan layi? To kaga daga nan zaka san ashe ba da gaske yake neman ilimi ba, amma kuɗi fa da gaske yake neman su. Abu Huraira wata rana bayan annabi ya rasu ya ga mutane sun ƙaurace wa hadisi, mutane ba a damuwa da hadisi, sai ya tafi kasuwa. Ya tsaya tsakiyar kasuwa ya ce, ya ku 'yan kasuwa, lafiya kuka tsaya wahalar neman kuɗi, ga gadon manzon Allah can ana rabawa a masallaci? Sai kowa ya rufe rumfashi. A to an ji banza ta faɗi, an ce ga gado can ana rabawa, gado ai ana ganin dukiyar banza ce ko? Saboda haka nan da nan kowa ya rufe rumfa ya sheko da gudu. Kafin su iso, Abu Huraira ya gyara kujera ya fara hadisi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah, sai kuma Ya Aba Huraira, ainal miras? Ina gadon da kace? Abu Huraira ya ce haza huwa mirasun nabi. Yace ai wannan shine gadon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai bar dinari ba, bai bar dirhami ba, hadisan ya bari. Su ne muka ga kun abin nan ba ku ci gado ba muke raba muku. Da kuma haka dan zauna, wallahi Abu Huraira rumfata dama ban sa kwado ba na taso, to bari in tashi. Duk sai suka watse suka bashi. Duk sai suka watse. Ka gani? Duk sai suka watse. Abin da yake damun mutane ke. Wannan matsalar da take damun mutane a yau, shi yasa sai abin ya zan babu albarka. Ina zaune ƙofar shagonmu da muke sana'ar ɗinki, sai wani ya zo ya same ni. Ya ce ya zo ne ya ji an ce ina da littafin Gharibul Hadith na al'imamu Abu Ishaq al-Harbi. Yana so don Allah ya ga hadisin da aka ce Annabi na dunkula hannu ɗin nan, yana so ya gani a cikin littafin da littafin ya ruwaito da isnadi, ba wai wani littafi ba daban. Sai na ce gaskiya ina da shi, sai dai na baro shi a can ɗaki na a Abuja, amma in na je Abuja in na tashi tahowa zan taho maka da shi ka gani, in ma kana so sai ka je ka yi photostat. Sai ce ai daga nesa yake. Sai na ce daga ina? Sai ce daga Tudun Jukun. Sai na ga daga Tudun Jukun zuwa Muciya ai ko da gudu za ka tafi in ta kama, amma ya ce daga nesa yake. Na ce to shikenan yanzu ka je, in ka dawo kaga kafin ka dawo wata rana ni ma na zo da shi. Sai ce ai gaskiya abin ya yi mai nisa. Sai na ce dama ba da gaske kake. Inda gaske kake, ka ce ka je wurin wane ya ce a abe da littafin, sai dai gashi an kawo a cikin sifatu salati, kai ka ce kana son ka ga littafin ne, sai Allah ya sa ka samu wanda yake da shi, sai ya ce baya kusa, dawo lokaci kaza, amma wai daga nesa kake. To ai ba Annabi Sulaimanu ba ne ni da zan sa aljani ya ruga da gudu ya ɗauko mini shi yanzu nan da nan a kawo shi yanzu ko? To bai sake dawowa ba. Sai je yana cewa ai ya zo guri na in nuna mishi wannan hadisin, ni ma na kasa nuna mishi. Nan da nan sai wani ya ce anya ba dai Albani ba, ƙarya kake kai. Shi ma kuma ɗan adawa ne, amma duk da haka ya ce a ƙarya kake kai. In ban da littafin zan ce ban da shi, ai ba aibu ba ne. To amma ina da shi, kuma littafin dama ba a taɓa buga shi ba, bugu ɗaya suka yi mishi a Ummul Qura, jami'a ta Ummul Qura a 1986, a lokacin ɗaliban da ke karatu suke masters kawai ake rabawa. Don haka baka samun littafin a kasuwa, sai Allah ya mallaka min shi. Dabara ta ce ba dabara ta bace. To sai ka zo ka ce kana so ka gani, amma saboda mutanenmu ba da gaske suke ba, sannan saboda rashin ladabi, yaushe ɗalibin ilimi zai yadda ya ƙarya? Yadda aka yi da shi ba haka ya je ya faɗa ba. To wajibi ne jama'a su san wannan. Ikhlasi shine babban abu game da ƙa'ida ta neman ilimi. Sannan abu na biyu, ka kasance akan hanyar magabata wajen neman ilimin. In ka tasamma neman ilimin, ba wai kawai zuwa za ka yi ka shiga ka je ka koyi kowane ilimi ba. Ilimin da zai kai ka aljanna za ka nema. Shine me? Shine al-Imam Shafi'i ya ce kullul ulumi siwal qur'ani mushtaghila illa al-hadisi wa illa al-fiqh fi ad-dini. Al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhaka fa waswasatu shayatin. Imam Shafi'i ya ce dukkan wani ilimi da ka gani aikin banza ne, ɓata lokaci ne, shirme ne. Ya ce illal hadith, sai dai in hadisi ne zaka koya, wa illal fiqh fi dini, ya ce sai dai kuma koyan fiqhu a cikin addini. Ya ce al'ilmu ma kana fihi qala haddathana, in dai ilimi ne mu ji ana cewa haddathana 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 haddathana, to alhamdulillah ana son a shiryar da mu kenan, domin haddathanan za ta tike ne akan an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To sai ce duk wani ilimi matuƙar ba qur'ani ba, ba hadisi ba, ba koyan fiqhun addini ba, to wasu wasun shedan ne. To yanzu daga nan za mu gane ashe magabata in suka tayar ma neman ilimi ƙur'ani suke gabatarwa. To a nan zan yi amfani da wannan damar in ba mu shawarar da nake fatar kowa ya je ya ɗabbaƙa ta a kan shi da ɗan shi da matar shi da duk waɗanda nauyinsu ke kanka, tun daga ɗalibanka har jama'ar da kake wa jagoranci. Sanda Allah ya maka arziki da ɗa, kasancewa ba iyawarka ba ce, ba dabararka ba ce, ba iya jima'inka ba ne, Duk abin da kake alfahari da shi yasa aka baka ɗa, wani ya fi ka kuma yana nan ba a bashi ba. Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wace irin soyayya ce bata iya nuna wa mijinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma daidai da bari bata taɓa yi ba. Da abin ya dame ta, tana so ta haihu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma Allah bai nufa ba. Sai ta je ta ɗauko ɗan gidan yatta Asma'u, sunan shi Abdullahi. Sai ta riƙe shi, sai ta ce, ya manzon Allah, ka rinka ce min uwar Abdullahi dan nima in rinka jin sanyi a raina. Shi yasa an kana karanta gashi nan alhadithul khamis an ummi Abdullahi Aisha radiyallahu anha, daga uwar Abdullahi Aisha, Allah ya kara mata yarda. Me yasa ake ce mata? Wasu suka ce wai bari ta yi aka sa bari. A wannan shirme ne, bai tabbata ba. Gaskiya al'amari kenan, dan yatta ne ta riko shi, Abdullahi ibn Zubair. To ashe da Allah ya baka ɗa, wane tsari zaka bi wajen karantar da shi? Abu na farko da zaka fara koya ɗanka, fara koya mishi karatun Alkur'ani. Abin da zai biyo baya shine larabci. To karatun Ƙur'ani da zaka koya wa ɗanka, yaro ne ya taso ɗan ƙarami ya fara iya magana, ba wai cewa za ka yi a siyo Ƙur'ani a sa mishi ba, a'a. Ai shi da Ƙur'ani da magana da larabci duk ɗaya ne a wurin shi a lokacin. Har waƙa, duk abin da ka koya mai shi zai iya ɗauka da ka, shi ba ruwan shi da littafi. Dan lokacin yake koyar magana. To a lokacin nan in ka saba mai da a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim, ba wani harafi a duniya da ba zai iya faɗi ba, dan shi dama bai iya magana ba. To duk maganar da ka ɗora mai a lokacin bakin shi zai ɗauka. Amma da a ce ya riga ya girma a bahaushe bahat, to kana zuwa an ka ce siratal ladhina an'amta alaihim, to tun daga wajen sadun din za a fara gaddama, domin bahaushe bai da sadun, sai ce siraɗa, ɗamula hannu ɗa zai ce, ba zai iya cewa ta ba, ba zai iya cewa an'amta, saboda bahaushe bai da alikafa. To balle a zo wurin dadun, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai dai fa ce wala ralin ko wala lalina, ko yadda ya ga dama ya faɗi. To kaga ashe a nan tunda aka ce ka kasance a bisa tafarkin magabata wajen koyon ilimi da koyar da shi, to koya wa ɗanka karatun Alƙur'ani. Me yasa muka ce larabci ya biyo baya? Saboda larabci shi zai taimake shi wajen iya furta kalmomin Alƙur'anin daidai. To in aka ce koyar da larabci ga yaro, ba fa ana nufin haza kalbun haza, a'a, ba a kai nan ba. Ai shi larabcin yaro shine a fara daga alifun ba'un ta'un, shine larabcin shi. In ya iya huruful hija'iyya ɗin nan, ya iya fitar da su, sai ka dawo sai ka fara rubuta mishi su da wasali. Sannan kuma karantar da yaro sai ka saka raha, sai ka saka wasa da ɗan tsalle da kyauta, duka sai an yi wa yaro haka ake karantar da shi. Ba zuwa za dattijo ne zai natsu, saboda shi ya san yana kan hanyar mutuwa ne, aljanna yake neman ya za a yi za a samu. Amma yaro shi yana son ya karatun ne akan muƙabilin wani abu. Don haka ka ce mishi in ya haddace suratul Fatiha za ka siyo mishi mota. To shi kenan, ka je ka tattali motar ka ta naira 50 ce ko ta naira 200 ta roba, kana nan ka ɓoye ta a kwali sabuwa fes tana kyalli. Yana haddace Fatiha sai ka ce ka ga motar ka. To shi dama yaro baya yin abu kyauta. Duk abin da zai sai zan akwai abin da za a biya. To yanzu ka biya shi kuɗin hadda kenan, aikin hadda. To in ka ce kuma in ya haddace Falaki da Nasi za ka siyo mishi keke, ko in ya haddace izu kaza za ka siyo mai kaza, to ka tattali wannan abin. Kuma duk abin da za ka yi mai alkawari ya zan abin da za ka iya. To sai ya zan yaronka zai tashi cikin sauƙi sai haddace Alƙur'ani. Shi yasa cikin salaf aka samu 'ya'yan shekara 8, shekara 9 sun haddace Ƙur'ani. In aka je da shi makarantar yana kuka, amma kuma alaramma ne. Shi zai ja baki in malami ya kakare na hadisi. Haka Shu'uba yana zaune yana karantar da hadisi, an zo da wani yaro, ya zo da zulumbuwar riga, ya zo ya samu wuri ya zauna, sai aka kyalkyale da dariya. Sai Shu'uba ya ce ku daina mishi dariya, kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum, kuma da haka kuke. Dubi sahabi Ibnu Abbasin, ya ce ina ɗan ƙarami na zama malami, ya ce amma ba a sani ba. Wata rana Sai ainihin Umar in ya tashi shiga za a je taron majalisa, taron sahabbai, sai ainihin ya je da ni. Ashe akwai wasu da.